Wata makaranta ya rufta lokacin da ɗalibai ke tsaka da rubuta jarabawa a Jos. Gwamnan jihar Sokoto ya rattaba hannu kan dokar da ta rage wa sarkin musulmi ƙarfin iko. Shugaban 'yan sandan Kenya ya yi murabus saboda sukar da ya fuskanta kan zanga-zangar tsadar rayuwa. Ga labarun kamar yadda suke. Ɗalibai da dama sun maƙale a ƙarƙashin ginin wata makaranta da ta rufta a unguwar Busabuji da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau. Shaidun gani da ido sun ce ginin makarantar ta Saint Academy ya rufta ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar yau Juma'a lokacin da ɗaliban ke rubuta jarabawa. Bayan samun labarin iftila'in, iyaye da dama sun yi tururuwa zuwa makarantar domin neman 'ya'yansu. Har zuwa wannan lokaci ana ci gaba da aikin ceto ɗaliban. Kuma jami'an tsaro da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda sun isa wurin domin ceto ɗaliban da suka maƙale. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya sa hannu kan sabbin dokoki shida, ciki har da dokar nan mai cike da cece-kuce wadda ta rage ƙarfin iko da sarkin musulmi ke da shi a jihar. Sabuwar dokar da gwamnan ya sanya wa hannu dai ta hana mai alfarma sarkin musulmi ya naɗa hakimi ko dagacin gari, wanda a baya yana da wannan damar. Da yake jawabi a Sokoto, gwamna Ahmad Aliyu ya ce dokar bata nemi kowa da sharri ba, illa kawai don a inganta sha'anin shugabanci ne a jihar. Rahotanni daga yankin jihar Tilaberi a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da tserewar wasu fursunoni da ke tsare a gidan yarin Kotokwali. Bayanan da DW Hausa ta samu na nuni da cewa gidan yarin na ɗaya daga cikin gidajen yarin da ke da tsatsauran tsaro kuma mai ƙunshe da gaggagangan 'yan ta'adda da jagororinsu masu hatsarin gaske. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar tuni ta ce ta ba da umarnin binciko da kuma kamo waɗanda suka gudu. Don haka ne ma aka ayyana dokar hana zirga-zirga daga bakin ƙarfe 9 na dare a cikin ƙwaryar birnin Tilaberi. Bincike ya nuna cewa duk da matuƙar tsaro da gidan yarin ke da shi, amma yana fuskantar matsalolin tsaro, inda a shekarun 2016 da kuma 2019 'yan ta'adda suka taɓa kai masa hari. Gwamnonin Najeriya ƙarƙashin ƙungiyarsu NGF za su gudanar da wani taro muhimmi a makon gobe domin yin bitar hukuncin kotun ƙoli kan 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomin ƙasar. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya bayan ganawa da shugaban ƙasa a Abuja, gwamnan jihar Kwara Abdulrazak Abdulrahman ya ce dama gwamnoni na amfani da kuɗaɗen aljihunsu suna yi wa ƙananan hukumomi da dama ciko a cikin kason kuɗi da ake ba su. Ya ce da wannan hukuncin yanzu kotu ta sauke wa gwamnoni wani nauyi da suka daɗe suna ɗauka game da ƙananan hukumomin. Gwamnan na jihar Kwara ya tabbatar da cewa abokan aikinsa gwamnonin Najeriya sun gamsu matuƙar gaske da wannan hukunci na kotun ƙoli. Shugaba William Ruto na Kenya ya sanar da murabus ɗin Japhet Koome a matsayin babban sufeto na 'yan sandan Kenya. Shugaban 'yan sandan ya yi murabus ne saboda suka da hukumar 'yan sanda ke sha kan zanga-zangar nuna ƙiyayya ga gwamnati da aka yi kwanan nan da ta jawo mutuwar mutane sama da 30. A cikin wata sanarwa, Shugaba William Ruto ya ce ya amince da murabus ɗin Koome a matsayin babban sufeta na hukumar 'yan sandar ƙasar, sannan ya naɗa mataimakinsa Douglas Kanja a matsayin mai riƙon ƙwarya nan take. Wannan ya biyo bayan sallamar kusan ɗaukacin ministocinsa da Ruto ya yi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ciki har da masu sa ido na gwamnati, sun zargi 'yan sanda da amfani da ƙarfi matuƙa akan masu zanga-zangar, har ma da yin harbi ga jama'a. Ruto ya tabbatar da cewa za a gudanar da bincike don tantance laifin 'yan sandan game da mutuwar wasu daga cikin masu zanga-zangar. Ƙarshen labaran kenan, kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu da aka rigaya aka saurara. Ginin wata makaranta ya rufta lokacin da ɗalibai ke tsaka da rubuta jarabawa a Jos. Gwamnan jihar Sokoto ya rattaba hannu kan dokar da ta rage wa sarkin musulmi ƙarfin iko. Shugaban 'yan sandan Kenya ya yi murabus saboda sukar da ya fuskanta kan yadda aka tafiyar da zanga-zanga. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance da ku lafiya.